إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. عباد الله، إن من علامات محبة النبي عليه الصلاة والسلام اتباع سنته والوقوف عند حدوده وعدم الزيادة في دينه أو النقصان منه. فاحرصوا رحمكم الله على تعليم أهليكم وأبنائكم سنة نبيكم وتحذيرهم من البدع، فإنها تفسد القلوب وتبعد عن الله. وصلوا وسلموا على نبيكم كما أمركم الله بهذا، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya kawo mu yau Juma'a 11 ga watan Ashu abin nan Muharram, shekara ta 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya. Allah madaukakin sarki ya tara mu a cikin wannan masallaci a yau wannan a cikin wannan rana mai albarka ta Juma'a, wanda hudubar mu ta yau tana magana akan bidi'o'in ranar Ashura da kuma tsawatarwa game da barin waɗannan bidi'o'in. Dukan godiya ta tabbatar ma Allah Ubangijin talikai, wanda ya umarni da abi sunna annabinsa sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi hani daga kada a ƙaga wani abu a cikin addini. Ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Ina mai shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Allah ka yi tsira gare shi da halayensa da sahabbansa da masu biya gare su har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayin Allah, hakika ranar Ashura rana ce mai tarin daraja mai girma, tana daga cikin ranakun da Allah madaukakin sarki ya aiwatar da abubuwa masu ban mamaki wanda ya kamata musulmi su gode ma. A cikin wannan yini ne Allah ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salam da shi da al'ummarsa. A cikin wannan yinin ne Allah ya halaka Fir'auna da al'ummarsa. Da haka Annabi Musa alaihi salam da shi da al'ummarsa suka azumci wannan yinin saboda gode ma Allah a bisa ga ni'imar da ya musu. Kuma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya azumce shi tare da al'ummarsa, wanda yana daga cikin farko-farkon azuman da aka wajabta annabi bayan abin nan kamin sabkar da ko kuma kamin hukunta azumin watan Ramadan. Azumin Ashura na daga cikin azuma na farko wanda azumi na farko da aka wajabta akan musulmi. Amma bayan saukar da aya wadda take wajabtar da azumin Ramadan, sai aka mai da shi mustahabbi. Ya ko bayan Allah, manzan Allah lokacin da ya ji wannan magana da ya samu Yahudawa suna azumtar wannan yini na Ashura a Madina, ya ce mu muka yi cancanta da Annabi Musa alaihi salam. Don haka annabi ya azumci nin Ashura kuma ya umarni da cewa a azumce shi. Sai dai bayan Allah, da yawa daga cikin wasu daga cikin mutane waɗanda rabkana, wato wasu ka zamo rabkanannu ne ko kuma karamcin ilimi wanda ya makatutu da kuma son rai, suka zamo sun ƙaga wasu bidi'o'i waɗanda Allah bai saukar da wata hujja ba ga waɗannan bidi'o'in. Abu na farko shine akwai bidi'a ta baƙin ciki da kuma marin huska da ƙuna ƙuna da wuta. Wasu daga cikin mutane suna bugun ƙirjinsu, suna tsage aljifan rigunansu, suna ƙyallowa, wato suna sara ma kansu yuƙa Da adduna domin su tudda jini, suna ɗiba wuta suna sama jikinsu, suna cewa rana ce ta baƙin ciki, tunda rana ce da aka kashe Saidina Hussein, yadda Allah ta tabbata gare shi. Wannan mummunan ɗabi'a ce, kuma musulunci bai da ita ba, don musulunci ya hana ƙyallowa, musulunci ya hana wato marin jiki, musulunci ya hana mutum ringa bugun kumatunsa lokacin da musiba ta same shi. Musulunci ya hana musulmi ya wani abu na wani aiki wanda zai bayyanar da baƙin ciki idan Allah ya jarabce shi. Don haka manzon Allah yake cewa bai daga cikin tafarkinmu wanda ya zamo yana marin huskarsa, sannan kuma idan musiba ta same shi yana marin huskarsa, sannan kuma yana tsage aljibban rigunansa, sannan yana kururuwa irin kururuwa ta jahilci. Ya ku bayin Allah, bid'a ta biyu ita ce bid'a wadda take wato hannun riga da waccan ta farko, shine masu bayyanar da farin ciki da annashuwa a wannan yini. Shine akwai daga cikin wasu mutane wanda suke bayyanar da farin ciki mai tsanani, suna yin abinci na musamman, suna yalwata ma iyali, suna kuduta cewa wannan wata falala ce wadda ta tabbata daga manzon Allah, har ana zo musu da wani wato wata magana cewa wanda duk ya yalwata ma iyalansa a wannan yini na Ashura, to wannan ba zai duk shekara Allah zai yalwata masa. Wannan ko shakka babu magana ko guda wadda ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wanga sha'ani. Saboda haka ƙirƙire ne kawai na wasu mutane waɗanda da aka kashe Sayyidina Usman, sai Sayyidina Hussein, sai suka ce to mu kuma za mu ƙirƙiro da wato wata hanya wadda za mu saba ma Shi'a. Da haka sai suka ƙirƙiro da tafarkin yin murna da farin ciki, suka yi ƙirƙire-ƙirƙire don su ɗauke hankalin mutane, don kuma su zama sun halafa ma Shi'a. Ya ko bayin Allah, abu na uku daga cikin bidiyo'in da mutane suka ƙaga shine sun keɓanci wasu irin ibadodi waɗanda ba su tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya ce yinin jiya da kuma yinin yau akwai wasu salloli da ake na musamman, wannan ya sa a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce akwai wasu addu'o'i na musamman da ake jiya da kuma yau. Duk waɗannan addu'o'in in kuka gansu an ce ga addu'ar da aka karanta wa ranar 10 ga watan Muharram ko kuma 11, wannan bid'a ce, bai inganta daga manzon Allah ba, yaudara ce, cin amana ne. Wanda duk yarda da wannan, to shikenan an riga an yaudare shi, an raba shi daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai suna cewa akwai wani wanka na musamman da ake ranar Ashura da kuma yau ranar 11. Duk wannan wato kuskure ne, bid'a ce, baya halatta ga musulmi ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka in dai ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suna cewa ana sanya kwalli, sun ce wanda ya sa kwalli a ranar Ashura da ranar 11 irin yau ya wayi gari ya sa kwalli, to shikenan ba zai makabta ba ha abada. Da wasu daga cikin abubuwan da suka ambata na taɓa kan maraye da wasan wowo da kuma abin da shafi amsar shara da abin da muka samu kanmu na layyatan tabaru da sauransu, waɗannan duka sun saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku bayin Allah, abu na huɗu, suna yada hadisai marasa inganci, kuma wasu hadisan ma kirkire ne na ƙarya, kamar hadisan nan da suke cewa wanda ya yalwata ma iyalin shi a ranar Ashura, to shikenan duk shekara gaba ɗaya za a yalwata mishi. Da wanda yake cewa wanda ya shafa kwalli, to shikenan ba zai makafta ba duk rayuwar shi. Da sauran wasu hadisai waɗanda suke kafa hujja da su, waɗanda ba Allah bai safkar da hujja ba, sannan kuma manzon Allah bai tabbatar da su ba. Ya ku bayin Allah, sunna a yinin Ashura bayyanan nata kuma sananniya ce. Wace irin sunna ce? Shine azumin yinin Ashura. Abu na biyu kuma, manzon Allah ya yi umarni cewa wato a yi azumin Tasu'a domin a saba ma, shine 9 ga wata, a yi azumin Tasu'a domin a saba ma mai Yahudawa. Shine daga cikin wasu malamai suke ganin cewa mutumin da ya zama bai samu azumtar 9 ga wata ba, amma Allah ba shi dama ya azumci 10 ga wata, to babu laifi gare shi In ya yi 10 ga wata, sai ya yi na 11 ga wata domin ya saba ma Yahudawa. Wannan akwai maluman da suke ba da fatawa akan wannan. Amma manzan Allah ya yi nufin ya ce in Allah ya kai ni baɗi to sai na azumci azumin Tasu'a. Da haka sai zama azumin 9 da 10 ga wata, wannan su ne suka inganta a yi a abin da ya shafi 9 da kuma 10 ga wannan wata. Manzan Allah ya faɗa cewa ina zaton cewa azumin Ashura zai kafara zunubin shekarar da ta gabata. Kenan duk wanda ya aikata azumin, wanda ya azumin Ashura da kyakkyawan niyya, Allah zai gafarta masa zunubansa da suka gabata na shekarar da ta wuce. Wannan shine ya inganta. Amma wani surutu da wasu suke faɗa ƙirƙire ne na ƙarya wanda babu hujja, kawai soke burutsu ne nasu, kuma an ban musu abinsu. Wannan ba addini ba ne, kuma cin mutunci ne da cin zarafi ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu nisanci bid'a. Haƙiƙa dukkan alkhairi ya tabbata ga biyar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma dukkan sharri ya tabbata daga ƙaga bid'a. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon ƙinta. Ya ku bayin Allah, mu sani daga cikin alama ta soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai biyar sunnarsa da kuma tsayawa inda manzon Allah muna shamaki, inda aka muna shayi aka ce kada mu ƙetare, to sai a same mu nan mun tsaya nan. Wannan shine alama ta son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce in kun ce kuna son manzon Allah, kuna ƙauna Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowa zai gaya maka abu, kada ya zo ce maka hadisi, a ina hadisin yake, a ina waye inganta wannan hadisi, sai ya maka bayani. Ba haka kawai mutum zai zo kawai ya gaya maka ai hadisi ya inganta, daga ina, a waye inganta wannan hadisi, a wani littafi ya ji daga cikin sunna. Inda cika ciki sunna ce mai ƙarfi, da mun samu cewa cikin littattafan da muke karatu, kama daga Ahdari da muke karatu, Ishmawi da Kurtaba da Iziya da Risala da kuma Ashalul Masalik da su Ibn Ashur da Ibn Qasim, waɗannan littattafai da muke karatu, da mun samu wani malami daga cikin malamai ya ƙulla babi na musamman domin karantar da jama'a akan abin da ya shafi wato wannan ibada ta cika ciki. Amma ba ibada ba ce, da haka ba abin da Allah ya saukar game da wannan. Ya ku bayin Allah, mu ƙoƙari mu hattara da irin waɗannan bidiyoyin ana ta karantar da jama'a. Kai ka je lahira ya zamo kana wato ya zan baka da hujjar da zaka ba Allah na abubuwan da mutane suke. Je mutane har kana jin wannan cewa barka da sallah, wani ya ganshe barka da sallah, barkan mu. Abu babu wani abu da Allah ya saukar da game da wannan. Mutane su kasa fahimtar addini, ana ta bayani cewa wannan abubuwan da ake na cika ciki, kana farin ciki da ranar da aka kashe dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jikan manzan Allah. Wannan me kai kenan? Allah ya sauka. Ya ku bayin Allah, akwai abin da ya rage na ƙarshe wanda ke son in tattauna shi a nan akan abin da ya shafi musulmi. Kun ga yadda abubuwa suke faruwa nan. Wata mata, wata tsinanniya da babbiya albarka, marashiya mutunci, wadda bata gadi mutunci gaba da baya ba, Allah ya tsine mata, ƙara mata ƙarfi nauyin ƙasa, wadda ta zo ta zagi manzon Allah bai mata komi ba, Allah ka ƙara mata azaba. Ita tsokana ta yi, amma wannan ga wata boya Allah ta tashi da niƙabinta da hijabinta da komai, za ta je ta halarci muhadara. Aka zo aka kama ta, aka ce ta yi kidnapping a cikin tsakiyar birni. 'Yan sanda suka kama ta, aka je aka ƙwato ta. Kusan wani abu kawai sai dai a yi magana, domin mai laifi ya shiga police station, kuma an ce daga baya an fitar da shi. Wannan wani abu ne na daban. Kuma da aka fitar da ita ba a jima jami'in tsaro ko guda ba. Wannan ba abin da hankali ka ɗauka ba ne, hankali bai ɗaukar wannan.
Amma an ce sun gagari jami'an tsaro sun fitar da ita, kuma a gaban doka suka ƙona ta, suka kashe ta kuma suka ƙona ta. Jama'a, kuna tunanin ana son a zauna lafiya? To kun ga abin da daga cikin abin da aka ce hukuma yau, hukumar Najeriya ita a first class, ita ce sahun gaba 'yan ta'adda. Shugabanni su ne sahun gaba 'yan ta'adda, saboda duk inda mai laihi zai zo ya baje abin gansa, wato ya baje ƙawahuwansa, ya baje shekarsa, ya aikata abin da ya kaso, kuma gaban hukuma ba a iya mai komi. Kuma mijinta ya zo, sauran shaidu sun zo sun bayyana da cewa ita wannan mata ba 'yar ta'adda ba ce, amma aka yaji ba don komi ba aka kashe ta saboda tana musulma. Ina manyan mu? Muna da su? Ba mu ma da su ai. Don wasu wa babu kaka, tunda ba a taɓa lamarinsu ba, ba a taɓa inda yanzu an yi magana cewa za a ainihin a taɓa mukamansu da shine za su zabura. Amma yanzu ana taɓa musulunci, wanga irin cin mutunci da aka yi, mutum bai laihin komi ba, an kama shi kawai an kashe shi. Akwai wani bawan Allah nan Kara, daga sunan jayayya, kuma shi yake da gaskiya, kawai aka yi mai kwatsam aka ce da shi ya zagi manzo Allah. Ko da aka duba an kashe shi. Haka za mu zama jama'a? Wannan hukuma muna ta faɗi, in tura ta kai bango, babu yadda za a yi hukuma ta iya kula da lamura ba, kuma lamura ba za su daidaita ba idan ana yin zalunci haka, hukuma ba ta daƙile shi ba, yana girma, yana girma, yana girma. Mutumin da bai laihin komi ba a kama shi, ga hukuma a yi gashi an yi takun saƙa mai tsawo, amma su kansu waɗanda suke jami'an tsaron su kasa magana a ƙarfafe su da wasu jami'an tsaro domin wagga mata wadda take barrantatta ta ba ta yi laifi ba, wato a kuɓutar da rayuwarta, aka iya suke tsayin daka lalle cewa wato sai sun fitar da ita. Sannan aka bi musu da suka so, sannan suka kashe ta, sannan suka ƙona ta a cikin wagga ƙasa wadda aka magana rule of law. Irin wannan abu ko yaushe malamai suna hangen wata wuta wadda idan har aka ƙyale ta ta ruru ba iya kashe ta. Hukuma ta shiga taitayinta, su sani cewa Allah zai tambaye su. Waɗannan shugabanni su sani rayuwar mutum ɗaya in ta tozarta, sai Allah ya bincike su, bincike na ƙwaƙwaf, su yi masa bayani yadda rayuwar shi ta tozarta. Amma su ƙyale lamura suna da tafiya haka, zalunci na gudana, lamura iri-iri waɗanda suke babu daɗin ji. Al'amari ga yana yana gudana, kuma ba don ya fi ƙarfin hukuma ba ne. Idan aka ce za a yi zaɓe wata jiha, za ku ga irin tsauraran matakai da za a ɗauka. Kuma akwatin zaɓe a nan ƙasar ya fi mutunci da daraja ta rayuwar ɗan adam. Don ba ka yiwa yanzu inda akwatin zaɓe yana aka ce an ba jami'an tsaro sun shiga da shi police station, to duk wanda ya zo nan za a ba shi umarni a kashe shi. Haka ne ko ba haka ba? Sai aka jama'a muna gaya muku wannan matsala babba ce, wallahi tallahi babba ce. Kuma yadda muke ta jin waɗannan abubuwa, wata rana ga mutum haka kawai za a ganka a ce maka ka aikata laifi, kuma ba li ba la, a ɗora ma laifi kamun a ce kwabo, in hukuma bata shiga ba, kai ma sai labari. Tunda irin wannan ne, kuma ga shaidannu ma, ga bincike ana yi, amma kuma saboda su jama'a yadda lamarin ya bayyana sun bi son ransu, yanzu sun ga cewa ma sun fi ƙarfin hukuma, sun aikata abin da suke so. Muna kira ga hukuma Domin an samu wasu 'yan kanzagi na human rights sun fara magana. Dama wannan da a ce an taɓa Kirista ne aka taɓa, da yanzu ga ina tabbata muku hatta manyan-manyan namu wanda muke ganin cewa suna toro nan, da yanzu sun tadda jijiyar wuya an taɓa Kirista. Saboda Kirista yana da gata a Najeriya. Hai, Allah kana ganin waɗannan shugabanni, Allah kai muna maganinsu. Allah kai muna maganinsu. Yo yawan mu, kamar da manzon Allah yake cewa yawan mu ya zama yawan banza, yawan kumfan teku. Sahabbai suka tambaya manzon Allah, ya Rasulullah, amin qillatin, kaɗan ne muke, wato adadin mu ɗan kaɗan ne. Manzon Allah ya ce a'a, sai dai ba ku da haɗin kai, kun wawatse, ba ku da shugabanni, kun tarwatse, yawanku ya zama tumɓuka, wato ainihin kumfan gebe. In gebe komi yawan shara, in gebe ya zo sai ya wawargaje ta, ba su da wani amfani. Saboda haka ya ku bayin Allah, dole mu tashi tsaye. Ba mu da ƙasa wadda ta wuce wannan ƙasa, ba mu da al'umma sai al'ummar mu, kuma mu ba mu zalunci waɗanda muke tare da su ba. Amma kuma musulunci bai yadda da cewa mu bari ana zaluntar mu kowane lokaci ba. So muna faɗi domin wannan ya zama yanke hanzari ga ainihin wanda duk yake ganin cewa bayani bai zo gare shi ba. Lalle ga ƙasa babu zaman lafiya. Kuma mu sani wannan yanayin da ake ciki, lalle in ba a taka mishi birki ba, ba a san inda zai kai ba. Da haka hukuma ta tashi tsaye, wani lokaci zai zo wanda ita kanta hukumar za a rasa ta. Su waɗannan shugabannin da suke ganin cewa in za su yi tafiya ana ba su kariya ta manyan da motoci, saboda jami'an tsaro yanzu nasu na, maimakon su tsare talaka su suke tsarewa. Akwai lokaci yana nan zuwa na yaƙin, wato lokaci yana nan zuwa wanda in bataliya suka sa gaba suka sa bataliya baya, wallahi ba ta kare su. Amma lokaci na zuwa in dai har ba su ƙoƙarin taka ma wannan abubuwan da ake ba, lokaci zai zo wanda za a yi mai losing control na babu wani wanda ya isa ya kare wani a wannan lokaci, sai a game kashi a yi mai a raba. Lokaci zai zo, amma zalunci bai ɗore ba. Fir'auna da ya yi ta zalunci bai ɗore ba. Bai yiwuwa mu ci gaba da tahiya, mu ba bayan su ba ne. Turawa sun milke mu sun wuce, kuma su sun taho suna milkan mu. Kai, Allah ya isa. Su shige gidaje manya-manya, a yi gadin su, su sha ruwa masu kyau, tsaftatattu, su kai yaransu ƙasashen waje, su kwashi kuɗaɗen su je su biya musu makaranta, in ba su da lafiya su je a dudduba su. Hatta karensu bai da lafiya ɗauka ce ake cikin jirgi a sashi a ce a mai magani. Amma kuka ce asibiti, common Dettol babu abin da za a sai a tsaftace asibiti. Balle a yi magana an inganta yara ga su nan suna gararan ba, ba inganta komi ba, ba inganta ilimi ba, ba inganta tattalin arziki ba, ba inganta zamantakewa zama mai kyau na rayuwa ba, ba inganta tsaro ba, babu wani abu. Gwamnati gaba ɗaya ta faɗi ga lala. In za mu ɗauko abubuwan da ake kira gwamnati, muka ɗora su, muka ce to shikenan, abu na farko shine ciyar da al'umma, ya zama al'umma ba su da yunwa. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wani shine abu na farko. Muna da yunwa ko ba mu da yunwa? Aya tambaye ku, muna da yunwa ko ba mu da yunwa? Akwai ta. Don in ba mu da yunwa yanzu, duka wanda ka saye gudun kilomita 3 nan duk sai a ɗauko mu kila. Ba ga mai wata muke. Domin wanda adda yake, wato ya ci abinci mai ƙwari mai gina jiki, ba mayunwaci ba, zai iya gudun kilomita 3 bai faɗi ba. Amma yanzu mu yi gudun kilomita 3 ka ga abin da zai faru. So saboda haka gwamnatin da ba ta iya ci da al'umma, sannan kuma wa amanahum min khawf, ba ta iya tsare su, ta ba su kariya ga dukiyarsu da rayuwarsu da iyalansu da mutuncinsu, wannan gwamnati ta kasa. Da haka waɗannan duk wani abu da suke su hito. Kwanan baya zan ba ku wani bayani.
Mun je wani taro, ana kaiwa inda wato aka yi bayanin shugaban ƙasa, kawai abinda DJ ya sai kunna waƙa wadda Rarara take mishi, sai ga mataimakin gwamna ya tashi yana rawa, ana rawa. Ka duba, babban mutum ya tashi yana rawa cikin al'umma, wa daɗi suke ji yanzu. Wanda abin da ake ciki na yanzu murna suke yi. Kai, waɗanga jama'a zuciyarsu ta mutu. Mutane na cikin bala'i, babu wani abu da za a auna, amma wanda aka cewa gashi na madalla, wanda za a gode, za a ce alhamdulillah, babu shi. Amma su rawa suka yi. Saboda mi? Saboda sun tara kuɗaɗe. Allah yana ganin ku. Allah kai muna maganin su. Duk wanda ka jin daɗin talaka ya shiga bala'i, ya Allah kai muna magani ne, kuma shi ma Allah ka jefa shi cikin bala'i. Mai son talaka kada ya samu zaman lafiya, Allah kaka ba shi kwanciyar hankali. Mai son talaka kada ya walwala, kada Allah ka ba shi walwala. Mai son talaka kada ya ci abinci, kada Allah ya ba shi abinci. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Duk wanda ke akan gaskiya, ko a ina yake, Allah ya taimake shi. Masu wanda suke akan bata da ƙarya, a ko ina suke, ko mami matsayin da Allah ya ba su, ya Allah muna roƙonka, Allah ka juya wannan matsayin, Allah ka ƙwace shi. Allah kai ka an mabuwayi, Allah ka nuna musu buwayarka. Allah kai muna maganin wannan yanayi da muke ciki. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على حبيبك المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاهم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وقوموا إلى صلاتكم. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن من أعظم ما يتقرب به إلى الله هو التمسك بسنة نبيه عليه الصلاة والسلام، والحذر من البدع والمحدثات، فإن كل بدعة ضلالة. أيها المسلمون، إن يوم عاشوراء يوم عظيم من أيام الله، نجى الله فيه موسى عليه الصلاة والسلام، نجى الله فيه موسى عليه الصلاة والسلام وقومه، وأهلك فرعون وقومه، فصامه النبي الله موسى شكرا لله، وصامه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وقال: نحن أحق بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. لكن عباد الله، قد أحدث الناس في هذا اليوم بدعا ما أنزل الله بها من سلطان. منها أولا بدع الحزن واللطم، حيث يقوم بعض الناس بضرب الصدور وشق الجيوب والنياحة بزعم الحزن على مقتل حسين رضي الله عنه، وهذا منكر عظيم، فإن الإسلام نهى عن النياحة واللطم الخدود. قال النبي عليه الصلاة والسلام: ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوة الجاهلية. ثانيا، بدع الفرح وإظهار السرور، وفي المقابل يقوم بعض الناس بإظهار الفرح الشديد وصنع أطعمة خاصة والتوسعة على العيال باعتبار فضل خاص لهذا اليوم، ولم يثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام شيء من ذلك. ثالثا، التخصيص، نعم، تخصيص عبادات لم ترد، كمن يخص هذا اليوم بصلاة معينة أو أدعية مخصوصة أو اغتسال خاص أو كحل العين أو غير ذلك من الأعمال التي لا أصل لها في السنة. رابعا، نشر الأحاديث الضعيفة والموضوعة كالأحاديث التي تتحدث عن فضل التوسعة على الأهل يوم عاشوراء أو الاكتهال أو غير ذلك، فكلها لا تصح عن النبي عليه الصلاة والسلام. عباد الله، إن السنة في هذا اليوم واضحة جلية، وهي صيام يوم عاشوراء، ويستحب أن يسام معه يوم تاسوعاء مخالفة لليهود. قال النبي عليه الصلاة والسلام: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. فاتقوا الله عباد الله، وتمسكوا بسنة نبيكم عليه الصلاة والسلام، واحذروا البدعة أيها الناس، فإن الخير كل الخير في اتباع، والشر كل الشر في ابتداع. اللهم ارزقنا الحق، اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من سائر الذنوب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.